Malam, matar da ta je wani guri kamar asibiti haka, aka tambaye ta sunanta, amma a maimakon da ta tashi ta ambaci sunan nata da na mahaifinta, sai ta haɗa da sunan mijinta. Shi menene hukuncin yin hakan da ta yi a musulunci? Daga Musa Hashim Ɗorawar Sallau.
Abin da ake so, kowane mutum ya dangana kansa zuwa ga wanda ya haife shi, ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Wannan aya tana kira ga kowa a dangana shi ga mahaifinsa. Ayat ta sauka ne akan maganan Zaidu bin Haritha, wanda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya zaɓi ya fifita zama da manzon Allah fiye da iyayensa, sai ake kiransa Zaidu bin Muhammad. Kamar yadda Abdullahi dan Umar yake faɗa a hadisin Bukhari, har sai da wannan aya ta sauka sannan aka daina kiransa, ake kiransa Zaidu bin Haritha. Da haka kowa a wajen sa sunan baba ya sa sunan babansa. Abin da ya jawo mana wannan matsala shine shigowar mulkin Turawa, da aka ɗauka duk abin da Bature yake wayewa ne. Su a can Turai idan mutum ya auri mace sai ta daina amfani da sunan babanta ta koma tana amfani da sunan mijinta. Don haka ne ma za ka ga mafi yawa manyan 'yan boko da manyan 'yan siyasa matansu sai ka ga suna amfani da sunan mijinsu maimakon sunan iyayensu. To wannan matsala ce kuma ba ya dace da ƙa'ida ta addinin musulunci ba. In dai ba ci aka yi waye mijinki ba, to sunan da ke bin sunanki dole ya zama sunan mahaifinki ne. Amma in an ce sa sunan mijinki a nan shine za ki sa. Kuma wannan yana haifarwa da mata matsala idan suka samu matsala ta aure, ta riga ta saba amfani da sunan mijinta kuma da shi aka santa, da shi da aka cicike fayil ɗinta, sai kuma daga baya in sun rabu a zo ana tunanin kuma ya za a yi ta koma kan sabon sunan mijin da ta aura ko abin da ya kama da haka. Haka abin da ya fi sauƙi, mace ta dinga sa sunanta da sunan babanta. In a cike fom ne aka ce nan kuma sa sunan mijinki, sai ta sa sunan mijinta.